Wani ɗan TikTok ya sauke shafin batsar Y America mai mabiya 500,000. Tsohuwar matar ɗan TikTok Ahmad XM Safiya za ta sake aure. Murja Kunya da Gfresh sun sha rubdugu saboda rawa a shagalin aure a yayin da Mira Shu'aibu ke shan yabo. Auren KB International ya kafa tarihi a Kannywood. Waɗannan da ma wasu ƙayatattun labaran nishaɗin a cikin shirinmu na Wata Sabuwa na wannan lokaci.
Wata Sabuwa.
Wani mai TikTok mai suna TeachFlow1 ya yi iƙirarin cewa shi ne ya rufe tsohon shafin Y America, wanda ya shahara wajen yaɗa batsa ga dubban mabiyansa. A wani live da Y America ya yi a sabon shafinsa, ya bayyana yana tsokanar TeachFlow1 da cewa idan ya isa ya rufe wannan sabon shafin shi ma. Wannan ya tabbatar da iƙirarin da Teach ya yi, cewa shi ne ya sauke shafin a baya. Y America dai ya yi ƙaurin suna a TikTok saboda bidiyon batsa, har ma ya taɓa yin alƙawarin cewa ya daina bayan 'yan uwansa sun yi masa duka akan harkar batsar a wani bidiyo da ya bazu. Duk da haka, daga baya ya koma ya ci gaba da abin da ya saba. Teach ya ce zai ci gaba da bibiyar masu yaɗa batsa a kafafen sada zumunta, har sai ya rufe shafukansu ɗaya bayan ɗaya. Wannan matakin nasa ya sami yabo daga masu bibiyarsa da dama, inda suka yi masa addu'ar Allah ya ƙarfafa shi.
Wata Sabuwa.
A wata sabuwar kuma, masu bibiyar kafafen sada zumunta sun nuna farin cikin su bayan Safiya Umar, tsohuwar matar fitaccen ɗan TikTok Ahmad Yusuf da aka fi sani da Ahmad XM, ta bayyana cewa za ta sake yin aure. Safiya ta tabbatar da hakan ne a shafinta na Instagram, inda ta sanar da cewa za ta auri Hambal, wani shahararren mai rubutu da kuma harkar girke-girke a shafukan intanet. Wannan na zuwa ne bayan watanni kaɗan da labarin rabuwarta da Ahmad, wanda ya bazu a kafafen sada zumunta. A wancan lokacin Safiya ta wallafa saƙo mai cike da tausayi a Instagram, inda ta bayyana cewa rayuwar aurensu ta shiga rikici tun bayan da Ahmad ya ƙara aure da tsohuwar masoyiyarsa Safira. Lauyanta ya bayyana cewa sun rabu tun fiye da watanni 5 kafin Safiya ta sanar da jama'a, saboda sun yanke shawarar ɓoye lamarin domin gujewa hantara da zargi daga al'umma. Rikicin aurensu ya haifar da cece-kuce a social media, inda magoya baya suka rabu kashi-kashi, amma da dama sun nuna goyon baya ga Safiya bisa irin ƙalubalen da ta fuskanta.
Wata Sabuwa.
A wani labarin kuma, jarumar Kannywood Maryam Yahaya ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta bayan wata shiga da ta yi a bikin aure da dina na ɗan uwanta masana'anta KB International a Katsina. Bikin ya tara fitattun jarumai da matasa daga Kannywood da kafafen sada zumunta, amma hotunan Maryam Yahaya sun fi jawo hankali. Jarumar ta bayyana a cikin wata rigar da ta nuna ƙirji, lamarin da ya haddasa muhawara mai zafi a social media, inda jama'a ke cewa wannan bai dace da al'ada da tarbiyyar Hausawa ba. Wasu daga cikin masu sharhi sun yi mata gargaɗi da nasiha, inda suka tunatar da ita irin addu'o'in da aka yi mata a baya lokacin da ta yi rashin lafiya. Wasu kuwa sun ce lamarin wata hanya ce ta neman trending a social media. Sai dai duk da zafafan kalaman da ta sha, wasu na ganin jarumar ta yi haka ne kawai saboda salon zamani.
Wata Sabuwa.
Kan batun auren KB ɗin dai, fitacciyar jarumar Kannywood Mira Shu'aibu ta sha yabo a social media saboda shigar da ta yi a shagalin dina. Jarumar, wadda ta shahara da taka rawa a shirin Gidan Badamasi, ta bayyana cikin kayan anko da mayafi, ba tare da ta yi kwalliya mai nauyi ba. Wannan shigar tata ta bambanta ta da wasu takwarorinta kamar Samha M Inuwa da Murja Kunya, waɗanda suka fito ba tare da mayafi ba. Masu sharhi a social media sun yaba da cewa kyawun jarumar na halitta ne ba na filta ba.
Wata Sabuwa.
Har yanzu dai a kan batun auren KB International, bidiyon da ya nuna Murja Kunya da Gfresh Alamin suna rawa a dinar bikin KB International ya ja musu caccaka daga jama'a. A cikin bidiyon, Gfresh ya baiwa Murja baya suna rawa tare da gugar juna. Wannan ya jawo Allah wadai daga mutane da dama da suka ce hakan bai dace da tarbiyyar Hausawa da Musulunci ba. Wasu masu sharhi sun yi kira da a daina irin waɗannan abubuwa da ke ɓata sunan jarumai da iyalai.
Wata Sabuwa.
Fitaccen jarumin shirin Daɗin Kowa wanda aka fi sani da Malam Na Ta'ala ya bayyana godiyarsa bayan samun tallafi daga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. Malam Na Ta'ala, wanda yake fama da cutar kansa, ya ce kullum bayan sati 3 ana yi masa allurar magani mai tsada da kuɗinta ya kai naira 250,000.
A shekarar da ta gabata ne ya roƙi al'umma da su taimaka masa, inda aka samu ɗimbin goyon baya. A cikin sabon bidiyon da ya wallafa a wannan mako, ya bayyana cewa shugaban Nijar ya ba shi tallafin sefa miliyan 10, wato kimanin naira miliyan 27 a kuɗin Najeriya, wanda ya ce ya zo masa a lokacin da ya fi buƙata. Jarumin ya miƙa godiya ga duk wanda ya taimaka masa a baya, tare da neman gafarar duk wanda ya taɓa yi wa laifi. Wannan ya ƙara tabbatar da irin ƙauna da martabar da yake da ita a cikin al'umma da masoya.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, bikin ɗaurin aure da dina na jarumin Kannywood KB International da aka gudanar a makon da ya gabata ya kafa tarihi a masana'antar saboda abubuwan ban mamaki da suka faru. Bikin ya tara jarumai da dama da kuma taurari a kafafen sada zumunta. A cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali akwai fitowar Abdul Sahir da shahararren garinsa na ɗan wake, inda ya riƙa tallata shi a wajen taron. Haka kuma abokinsa Horo Ɗan Mama ya cika alƙawarin da ya yi na kawo gurguru guda biyar domin baiwa amarya kyauta. Sai dai shigar da Maryam Yahaya ta yi a wajen dina ya jawo cece-kuce bayan hotunanta sun nuna ta cikin kayan da suka bayyana jikinta. Wannan ya haddasa muhawara mai zafi a social media. Bugu da ƙari, Murja Kunya da Gfresh Alamin sun jawo nasu cece-kucen bayan bidiyon rawa da suka yi ya bayyana a social media, lamarin da mutane da dama suka yi Allah wadai da shi. Sai dai duk da waɗannan abubuwan, bikin ya kafa tarihi a Kannywood a matsayin ɗaya daga cikin manyan bukukuwa da suka haɗa nishaɗi, ban sha'awa da kuma cece-kuce da har yanzu ake tattaunawa a kansa.
Wata sabuwa.